Yadda yake wajibi a aiki da hadisi mutawatiri, haka yake wajibi a aiki da hadisi ahad wanda yake da ƙarina, haka yake wajibi a aiki da hadisi ahad wanda ba shi da ƙarina. A wajen aiki duk ɗaya ne. To me fa'idar wannan bambancewar? Fa'idar wannan bambancewar ta fi faruwa idan aka samu karo. Ita ce, hadisi ya zo cikin Sahihul Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce kaza haramun ne. Sai aka samu wani hadisin a cikin Ibnu Majah, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wannan abin halal ne. Za mu zo za ka ji matakan da za a bi a haɗa. To amma daga cikin matakan akwai matakin tarjihi. Ina son ku riƙe wannan darasin da kyau don za mu dawo kan shi, amma yanzu ta kama ne. Ina son ku gane mecece fa'idar gano mutawatir, ahad, ahad mai karina, ahad mara karina, ahad mashhuri, ahad aziz, ahad gharib. Me fa'idar wannan? Fa'idar ba ta koma ga aiki, wajen aiki duk ɗaya ne, amma fa'idar na koma an aka samu karo, to wa ya kamata a gabatar? Bayan an biyo wasu matakai duk ba su maganin matsalar ba, don aka zo karkata ga wanda ya fi ƙarfi, sai a ce wannan hadisin a cikin Bukhari ya zo, Annabi ya ce kaza halal ne. Wancan hadisin ya zo a cikin Ibn Majah ne, Annabi ya ce abin haramun ne. Tunda mun rasa hanyar da za mu bi da hadisan, to sai mu ɗauki hadisin Bukhari sai mu aiki da shi. Ya zama rajih, ya zama ma'aruf. Wancan na cikin Ibn Majah duk da ike mun gano sahihi ne, amma kuma yana karo da wani sahihin da ya zo cikin Sahihul Bukhari, kuma mun kasa yadda za mu tafi da su tare, don haka mun aje shi, mun mai da shi marjuh, ya zama shaz, ba za a aiki da shi ba. Yanzu a nan aka ce maka menene ya taimake ka kai wannan aikin, sai ka ce saboda karinar wancan ya zo cikin Bukhari. Ka ji fa'idar karinar kenan. Ko kun fahimta jama'a? Idan ka fahimci wannan da kyau, to ka yi haƙuri akan ƙara gano muhimmancin ƙarina ɗinnan da inda take da fa'ida. Za mu zo darasi na musamman ba da jimawa ba, za ka ji shi insha Allah ta'ala a cikin jeren giyar karatuttukan nan. Amma yanzu ni ina son ka gane, ka iya bambance abin da ake nufi da al'ilmun nazari da al'ilmu al-yaqini? Ka iya bambancewa? To in ka iya bambance wannan shine duk hadisi ahad idan ya zo da ƙarina, ku ji, in ya zo da ƙarina to yufidu ilman nazari, idan bai zo da ƙarina ba la yufidu shay'an, sai dai kuma sahihi ne, wajibi a aiki da shi. Shikenan kawai. Jama'a kowa ya fahimta? Allah maraukakin sarki ya taimaka.